To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Ta ƙarshe, waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Dija Zubaida ta jawo cece-kuce a duniya bisa yadda ake cewa ya yi waƙar da bai taɓa irinta a duniya ba. Ba komai ne ya sa Dauda Kahutu Rarara ya gwangwaje Dija da sabuwar waƙa ba bisa yadda ya duba ya auna ya hanga tabbatar da Dija ta kai a yi mata wacce ta fi wannan waƙar daɗi, saboda ya faɗe ta kuma ya ƙara faɗin ta a waƙar, sannan kuma ya yabi ayyukanta na kirki. Hakan ne isa Dauda Kahutu Rarara ya gwangwaje Dija da sabuwar waƙa, yake cewa gaskiya waƙar da ya yi mata ma sai ya sake mata wata duda wacce ya sake tan an ce ta yi daɗi, amma ya ce shi a hakanta ba ta yi masa daɗi ba. Wannan dalilin ne isa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yaba wa Dija kuma ya ƙara jinjina wa Dija bisa yadda ta nuna masa ita ma so na gaske kuma so na cikin zuciya. Amma wani irin so ta yi wa Dauda Kahutu Rarara har yi mata waƙa mai mugun daɗi haka. To mai saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Ku ƙara gyara zama ku ji yadda za mu sa muku tsararriyar waƙar da Dauda Kahutu Rarara yi wa Dijan, saboda mutane su ƙara tabbatar da waƙar da yi mata ba ƙarya ba ce, sannan kuma su tabbatar da gaskiya ne Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Dija waƙa. Dauda Kahutu Rarara ya fito ya shaida wa duniya, ya ce gaskiya duk inda ake neman 'yar halak a duniya Dija ta kai, ko duk inda ake neman mace uwa ta gari ko kuma a ce aboki ake ta gari, Dija fa ta wuce yadda ake tunaninta, saboda ita uwa ce ba da mama. Ma'ana duk wanda ya san Dija ya san wace ce ita, ƙarya ne iya tare da bai ƙara ita ba. In ka ji ana cewa bango majinginar bayi, haka Dauda Kahutu Rarara yake kiranta da shi. Ce mata yake yi bango majinginar bayi saboda me ta kai a kira ta da bango ɗin, saboda bango ɗin ce, saboda ko faɗuwa za ka in ka zo ka jingina a jikinta to ba fa za ka faɗi ba, sai dai ka tsaya cak saboda Dija ta gama ta ko'ina. Ya shaida wa duniya ya ce shi fa bai ma fara yabon Dija Nima ba, saboda Dija Nima ta kai abin da ya fi wannan yi mata ma, in ji Dauda Kahutu Rarara. Wasu suna kallon kamar Dauda Kahutu Rarara zai yi gidan uku da Dija Nima. Hakan ne ya fito ya faɗa wa duniya ya ce shi ba auren ta zai ba, sannan kuma ba shi da zuciyar da zai ce zai aure ta cikin zuciyarsa, saboda me kawai ya ce ta masa halacci ne, shi yasa shi ma ya ga dole sai ya iya mata sakamako ko ta wani fanni ne. Hakan ne yasa ya gwangwaje Dija Nima da sabuwar waƙa. Dija Nima ta ji abubuwan da Dauda Kahutu Rarara ya fito ya faɗa waƙar. Ta ce gaskiya duk inda ake neman ɗan adam kuma ɗan halak a duniya babu kamar irin Dauda Kahutu Rarara. Hakan ne isa ya samu lambar yabo a gurin Dija Nima. Take cewa gaskiya ne wannan abun da yi mata, ta ce ba za ta taɓa mantawa da shi ba, sannan kuma za ta masa goma ta arziki da ba zai manta ba.